Ku biyo ni domin na nuna muku yadda ake irin wannan hular. Gashi nan mun yanka tsayin hular inci 13, faɗinta mun sa 18. Wannan kuma shine wanda ake butterfly ɗin da shi, faɗinsa 8, tsayinsa 8, faɗinsa 4. Wannan kuma shine band ɗin na gaba kenan, mun sa shi ma inci 18 kamar yadda muka sa tsayin hula. Gashi nan muna ɗinkawa a jikin hular. Bayan mun ɗinka, sai mu zo mu juya bayan ta, shi ma sai mu daɗa ɗinke shi. In muka ɗinke gefen bayan, sai mu hau saman hulan, shi ma sai mu ɗinke, sai mu bar 'yar wannan hudar kamar
wannan hudar za a bar ta ne 'yar ƙarama haka, ba mai faɗi ba can. Wannan kuma shine abin da za mu sa ƙullin a ciki. Gashi nan za mu sa stigam wanda ake cewa padded, wanda ake breast cup da shi, mai laushin nan, za mu saka daga ciki, sai mu ɗora mai daidai, sai kuma mu ɗora shi a baibai halau na sama. In muka ɗora shi, sai kuma mu zo mu ɗinke shi, sai mu yi ƴar huda kaɗan daga baya. Ku duba ku gani kamar yadda na yi shi haka, za mu huda shi kaɗan, sai kuma mu
Bayan mun juyo, mu tabbatar ya yi kamar haka. Kun ga kamar yadda na yi, sai mu saka shi daga cikin wannan 'yar hudar da muka bari. Kun gani, za mu ɗan sa tsilan gurin mu jawo shi sosai sai ya fito. Sai kin yi da gaske gaskiya wajen fito da shi wannan, sannan kuma ƙullin shi ma sai ka yi da gaske. Ku duba sosai ku ga ta yanda na sa hannuna na ƙulla shi. In ba ka yi haka ba zai baka ƙullin daidai ba gaskiya. Za ka ga wani gurin ya ɗan fi wani. In kuka yi haka, sai ku tsaya ku ja shi sosai yanda asalin butterfly ɗin zai fita kamar. Bayan kun fitar da shi kamar haka, sai ku lura da wajen ƙulan nan, za ku ga ya ɗan yi sako-sako, sai ku samu zare da allura sai ku ɗinke shi. Aƙalla ku yi ci kaman guda uku ko huɗu haka. Ku matse shi sosai yanda hudar ba za ta fita ba, ba za a gane cewa an shigar da abin da ya fi shi girma ba. A ƙulle sosai yanda ba za a ga hudan nan da muka shigar da shi ba. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na gama ƙullewa, gashi nan na juyo da shi. Kun gani ba wannan hudar. To bayan nan yanzu za mu zo mu yi wannan adon da yake kan hulan. Kafin ado za mu haɗe bayan hulan, na manta. Gashi nan kamar yadda kuke gani, normal dai na san kun iya haɗe bayan hula. Sai mu tattare shi. In muka tattare shi, sai kuma mu zo mu ɗaure shi
yanda ba zai tsinke da wuri ba.
Gashi nan bayan mun gama ɗaurewa, sai kuma mu zo mu adon da yake jikin hulan. Ko a haka ma za a iya yin ta, a saka ta, tana yin kyau sosai. Bayan nan sai ka zo ka samu stone ɗinka da kuma
Da wannan gum ɗin B700 ne, akwai B6000 shi ma za ka iya amfani da shi. Gashi nan sai ka dinga sawa kaɗan a jikin stone ɗin, sai ka dinga mannawa. A lura sosai sai an jera shi yanda ya kamata, shi ne zai bada sha'awa in an yi. Za ka ga bai fito random ba, ana dai sa shi ne ɗaya bayan ɗaya. Sannan in ka gama layin farko, sai ka zo ɗan space ɗin tsakiyar nan, sai ka daɗa ɗora wani. To shine za ka ga ya bada shape ɗin da ake buƙata.
Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun gama jera ɓarin farko. To shi ma na ɗayan haka za a bi shi a jera shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani mun gama. To ba wai daga nan an gama ba, ba za a bar shi haka ba. In dai kana so abin ka ya zama qualitative, sai ki zo ki saka charcoal ko dutsen guga, sai ki danna shi daga baya. Da wannan breast part ɗin zai zauna a jikin yadin, da kuma shi kanshi stone ɗin zai zauna a jikin yadin, ba zai fita da wuri ba. Ba wai daga yaro ya sa hula sawa ɗaya biyu ta fita ba. Za ka ga stone ɗin duk ya fiffita, amma in ka gasa shi wannan normal, to shikenan zai daɗe maka bai fita ba.
Mai neman ƙarin bayani sai ya neme ni akan wannan number da take.
Taku Aima Fashion and Crafting Ventures, ku ci gaba da bibiya ta domin samun sababbin videos. Na gode.